بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته أهل الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan shafi mai albarka. Ubangiji Allah ya datar da mu baki ɗaya. Amin summa amin. Yau za mu yi bayani ne akan abin da yake na wanda ake gabatarwa kafin watan Ramadana. Amma nukta muhimmiya da nake so na yi bayani akai shine abin da ya shafi a balagan yara a addinin Musulunci. Dalili da ya jawo hankalinmu muke so mu yi bayani akan abin da ya shafi balagan yara a addinin Musulunci shine wasu iyaye suna sakaci da balagan 'ya'yansu har yara su kai munzalin balaga, har azumi ya wajaba a kansu, ba a sa su su yi azumi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi koya mana darasi, ya yi mana shimfiɗa cewa yara a umarce su da su yi sallah a shekara 7. Idan sun kai shekara 10, a ladabtar da su akai, a raba makwancinsu. To idan har ya ladabtar, ya koyar akan wannan na bigire na sallah din, to azumi ma yana da muhimmanci iyaye su hankalta. Saboda idan yaro ya zo ya yi ya girma har ya wuce, ko yarinya ta kai shekarun balaga kuma ba ta yin azumi, ana mata training ta yi 12 ta bari, ko ta yi 7, ko ta yi yau ta huta gobe, ba a hankalta ba an san ta balaga, to ta riga ta taka dokokin Ubangiji. Shi ko Ubangiji ranar lahira babu hujja da za a ce wai ai ban sani ba. A riga an turo manzanni, an turo littattafai, malamai magada annabawa suna nan. Saboda haka iyaye, kamar yadda Ubangiji ya umarne su, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Yace ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku tsirar da kanku da iyalanku daga cikin wuta, wanda maku bahur abin da ake hura wutar na da shi mutane ne da duwar watsu. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ba da labari, yake ce mana, yace kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku an baiwa an ku abadan kiwo ne, an baku amana ne, sannan kuma Ubangiji zai tambaye ku akan abin da ya bai ku amana ranar tashin alkiyama. Saboda haka yara amana ne a hannunku, ku kula da addinin su, ku kula da mutuncin su, kula da koman su. Idan har yaro aka fara koya masa sallah yana shekara 7, a lokacin ma ya kamata a koya masa azumi tun yana shekara 7 zuwa shekara 10, saboda akwai shekaru wanda shine na balaga addinin Musulunci, ya kamata mu hankalta mu fahimta da su. To menene balaga? Balaga shine wasu shekaru wanda addinin Musulunci mutum ya kai munzalin da za a fara rubutu a kansa na lada ko na kuskure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufe alqalam an thalas, yace an ɗauki alƙalamin rubutu akan mutum uku: akan yaro sai ya balaga, akan mai bacci har sai ya farka, akan mahaukaci har sai ya dawo cikin hankalinsa. Saboda haka tunda har za a ɗauki alƙalami a kansa kafin ya balaga, ashe idan ya balaga, mafhumul mukhalafa a nan cewa in ya balaga za a fara rubutu a kansa. Saboda haka tunda za a yi rubutu a kansa, yana da kyau iyaye su yi tanadin menene da menene ake yi na la'akari da shekarunsa da alamomin balaga. To a shari'ar Musulunci, Ubangiji addinin Musulunci ya shimfiɗa mana alamomi na balaga, sun kuma an kasa su kashi biyu. Kashi na farko su ne alamomin balaga wanda suke na ɗabi'a, canje-canje da yake faruwa a jikin ɗan adam, biologiyan, wanda yake ɗabi'a ce na ɗan adam, suna canje-canje. Sannan kuma akwai alamomin balaga wanda suke ana tafiya ne akan shekaru na sana kamariya. So alamu mafara, za mu fara da alamomin balaga wanda suke na ɗabi'a ne. Ɗabi'a ta farko da ke canzuwa a jikin ɗan adam shine malamai sun tafi, malamai fiqh sun tafi akan cewa shine mafarki. Mafarkin nan da za a yi shine al-ihtilam, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa iza balaga al-atfal minkum al-hulma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablikum. Idan yara suka kai mafarki, munzalin mafarki, to a wannan lokacin ne su nemi izinin shiga cikin gida kamar da wanda suka gabace su suke neman izini. So kuma shi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ya Mu'azu bin Jabal, khuz min kulli halimin dinara, yace ka karɓi haraji akan duk wani wanda ya kai munzalin balaga wanda ya mafarki. To mafarkin nan an yi in a ɗa namiji ne, abin da yake fitowa a jikinsa lokacin mafarkin nan in yana bacci shine maniyi. Maniyi wani ruwa ne mai kauri wanda yake tunkuɗan juna a yayin fitowa. Ita ma ya mace tana da mani, saboda an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tambaya cewa shin mace akwai wanka a kanta in ta mafarki? Sai annabi ya ce mata eh, akwai wanka a kanta. To ita ma kuma ruwan maniyin mace wani ruwa ne fari mara kauri tsararo, yana fitowa a yayin da ita ma ta yi mafarki. Dukkan su biyu idan suka yi wannan mafarkin nan, alama ɗaya ne daga cikin alamomin balaga, wanka ya kama su, azumi ya zama dole a kansu. Alama na biyu da ake gane alamomin balaga a shari'ar Musulunci shine tsiran gashi. Idan gashi ya tsiro a hammatan namiji da maransa, haka nan ya mace da maranta, in ma gashin ya fito, to.
To shikenan, wannan daga cikin alama ne daga cikin alamomin balaga. Ina faɗan wannan ne saboda maza da mata sun yi musharaka akai. To wannan abubuwan guda biyu, kusan guda biyu nan shine wanda maza da mata suka yi musharaka akai kafin mu zo ɓangaren balaga na shekaru. Mace ta bambanta da namiji kuma a wajen haida. Domin haida, mace tana yin haila, haila kuma shine wani jini da yake fitowa daga cikin mahaifa ya zo kan al'auranta na waje. Wannan in ya zo a wannan lokacin nan, ana kiran mace ta riga ta yi balaga. Shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba a karɓan sallan mace mai haila sai da khimar, sai ma'ana sai ta rufe kanta. To shine wanda ya tabbatar cewa akwai haida a tare a cikin alamomin balaga. Mace idan ta kai shi, lalle lalle za ta yi abin. Haka nan kuma jinin haihuwa, haka nan ɗaukan ciki. Shi kuma shi namiji ya bambanta da mace wajen fashewar murya. Muryarsa ya fashe, sannan kuma zai rinka jin warin hammatansa. Wannan duk alamomi ne na balaga, ya kamata al'akari da shi. Idan yaro sun fara kai wannan, a tabbatar cewa azumi fa ya zama wajibi a kansa. Sannan kuma ita ya mace tana ta bambanta da namiji ne a wajen tsiran mama. Mama in ya fito a jikin kirjinta na shayarwa, to wannan ya riga ya zama na cewa yarinya ta riga ta balaga. Iyaye lalle lalle su kula, kada su rinka cewa ai she's just 14, she's just kaza, she's just kaza. Duk wannan babu shi a shari'ar Musulunci. Shari'ar Musulunci baya lura da kawai shekaru, muna lura da aka idan shekaru suka yi daidai da alamomin balaga nan, ba abin da ake jira, ya kamata yarinya ta fara yin azumi, azumi guda 29 ko 30 daidai. To shikenan, sai muka zo muka fahimci cewa a shari'ar Musulunci suka ce to idan yarinya kuma ko yaro da ba ɗaya waɗannan alamomin ba a gansu ba, me za a yi la'akari da shi? Sai aka ce to za a yi la'akari da balaga ne ta shekaru. Sana qamariya, wanda yake luna shekaru da ake la'akari da shi na yin balaga na yaro ko yarinya, malaman fiqh sun tafi da shi akan shekara 9 ne. Shekara 9 shine mafi karanci. In yaro ya zo da balaga ƙasa da shekara 9, ba a karɓa addinin Musulunci. Amma daga shekara 9 zuwa sama, addinin Musulunci ya yadda cewa yaro ko yarinya suna balaga a shekara 9. Saboda su akwai wasu mata da ana kiransu matan suna nan ɓangaren Yaman ne da Saudiya da Tuhama gaba ɗayansu. Wayannan matan nan da yawansu a wannan zamanin, tun a zamanin da, suna iya su balaga a shekara 9. Sai na Imam Shafi yake cewa ya samu labarin wata mace shekaranta 21 tana da jika. That means ta aurar da yar, ta yi aure shekara 9, ita ma ta aurar da yarta shekara 9, 18 kenan, kuma sun haifu, ita ma ta haifi yarinyar ta shekara 21. To yana iya yiwuwa, saboda kar mutane zo su ce ai ana zaton kamar da suke tunanin ai na Aisha kaɗai ne Annabi ya aure ta aka tare ta shekara 9. A'a, al'adan ɗabi'unsu ne, irin yanayin halittansu ne. So mu a nan ɓangaren nan, idan ba a balaga a shekara 9, su a wajen su ana balaga a shekara 9. Nana Aisha ne, Allah ya kara mata da take cewa innal jariyata iza balagat tis'a sinina fa hiya imra'atun. Yace mace yarinya idan ta kai shekara 9 tana iya zama mace. Sannan kuma an sake ruwaito daga Nana Aisha tana ce aqallu sinin al-haid 12 sanata, sai mafi ƙarancin shekarun hailan ya mace shekara 12 ne. Saboda haka yana da kyau shekara 12 ɗin nan ko shekara 9 nan, in dai yarinya ta kai, shine karanci. To sai malamai suka ɗauka, in ma mu a nan mu ɗauka cewa mafi ƙarancin shekaru shine shekara 12, yarinya ta fara balaga, a fara sata ta yi azumi in babu alamomin balaga kenan. In kuma ya haɗu da alamomin balaga da shekara 12 suka fito a jikinta, azumi ya zama na wajibi a kanta. In kuma babu, sai mafi yawancin mafi shekara gejin da za a ce in babu, in ya kai ba za a tsallake shi ba, shine ittifaƙin malaman fiqh sun tafi akan shekara 18, musamman mazhabar Malikiya. Wani kaulin Malikiya suka ce yaro yarinya za ta balaga shekara 17, namiji zai balaga shekara 18. Me yasa muka kawo ɓangaren shekaru? Saboda in wa'annan alamomi da muka lissafa su babu alama ko ɗaya a jiki, to lalle lalle yaro ko yarinya in shekaru suka kai 18, iyaye su kula su sa su su yi azumi, saboda faɗin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sannan kuma shi yana daga cikin rukuni daga cikin rukunin Musulunci ne, wa tuqimu salata wa tu'tu zakata wa tusuma Ramadan wa tahajjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Daga ƙarshe kuma zamu bayani guntu akan abin da ya shafi haida. Haida shine abin da yake fitowa, jini, kamar yadda muka faɗa, yana fito a jikin ya mace daga mahaifanta zuwa abin nan ɗin al'auranta na waje. Sannan in ya fito a wannan lokacin mace ta riga, shine garanti kankat, in ya fito yarinya ta riga ta balaga. Saboda haka a rinka bibiya. Kuma malamin fiqh su ce da me ake tabbatar da balaga? Suka ce al-iqrar, idan yarinya ta faɗa cewa ta yi haila, to lalle lalle in aka bincika aka tabbatar in dai shekarunta bai ƙasa da 9 ba, to lalle lalle iyaye su sa ta ta yi wannan azumin nan, kamar yadda muke bayani cewa azumi yana gabatowa. Alamomin alwan na haida sun kasu kashi kashi. Launin haida suka ce yana zuwa ne a mazhabar malaman fiqh, suka ce akwai alkudratu, yana nan yana kama da ruwan ɗiwa ɗiwa da jini. Akwai as-sufratu, yana zuwa yalo yalo. Shi kuma hailan wani lokaci kuma hailan yana zuwa al-turabiyya, suka ce yana zuwa kalan ƙasa.
Wasu kuma suka ce aswadu, yana zuwa baki baki. Wani kuma sun ce alhumratu, akwai jajaja. Kai, wasu malamai sun ce akwai al-azraq ma, yana zuwa ma kore. Saboda haka duk wannan launuka na hailan nan in ya riga ya zo, duk wanda ya zo da shi, kada ta ce sai ta gan shi jajawur tukuna ne za ta ce ai wannan shine haida. Sannan kuma suka ce alaman gane haida shine da bambanci da istihada. Haida yana zuwa ne da yana yin wari, yana da zarni, yana da kauri, yana da ba daɗi na warinsa. Shi kuma shi istihada yana zuwa ne babu wari a ciki, shi kuma jan jini ne. Saboda haka yara ya kamata a fahimta, muna emphasizing ne akan abin da ya shafi ya mace, cewa da yawa mata suna faɗan cewa sun balaga da shekara 2 ko 3 ma, amma ba a sa su su rinka yin azumi ba. Duba haka lalle lalle iyaye ya kamata su san wannan, su hankalta, su sa 'ya'yansu su rinka azumi idan sun kai munzalin balaga. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil fatiha.